Fahmil Qur'an. Illar waƙa ta farko, tana mamaye zuciya, ta hana zuciya fahimtar Alƙur'ani, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da yake malami ne wanda dama ya san cututtukan zuciya. Waɗannan malaman ga galibi za ka samu suna rubuta littafai wanda ake ce ma fiqhul qulub. Yana daga abin da shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta, wanda akwai Tibbul Qulub na littafinsa. To wannan fahimta ce da ta nuna musu cewar akwai abubuwan da in kai to suna lahani ma zuciyarka. Yace na farko, ita waƙa tana rufe zuciya, ta hana zuciya fahimtar Alƙur'ani wa tadabburihi wal amalu bima fihi, ta hana ka tadabburin Alƙur'ani, ta hana ka aiki da abin da Alƙur'ani ya karantar da kai. Fa inna alqur'ana wal gina'a la yajtami'ani fil qalbi. Kaji maganar da muka yi a baya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da Alqur'ani da waƙa ba sa haɗuwa a zuciya guda, ba za su haɗu ba. Eh, za ka iya cewa an samu lalataccen mahaddacin Alqur'ani dai koma ya zama mawaki. Ai shi Alqur'ani kana barinsa yana barinka. Shi daɗin Alqur'ani kenan, da ka ce waƙa kake so sai ya fita. To wanda ma bai so waƙan ba sai ya dage Alƙur'ani yake zama a zuciyarsa, bare mawaƙi. Ba ka ma waƙan wallahi sai ka dage. Don mutumin da ka gan shi mahaddacin Alƙur'ani, rayuwarsa abin tausayi ne wallahi. Dan na daɗe ina lura da mahaddata Alƙur'ani, zaka ga ba shi da ikon bacci, bai isa ba. Dole ka tashi a kowane dare ka samu awa 1 ko 2 ko 3 kana sallah da Alƙur'ani, ba karatun ba, ka yi sallah da Alƙur'ani. Kaga ba ka ma jin waƙan Ƙur'ani yana neman kubucewa sai ka dage. To bare wanda ya zamanto mawaƙi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan illa ta farko kenan, waƙa tana mamayar zuciya, ta kori Alƙur'ani daga zuciyan. Fal Qur'anu yanha an ittiba'il hawa. Ai shi Alƙur'ani ya ce kar a bi son zuciya ko. Wa ya'muru bil iffa, Alqur'ani ya ce a tsare mutunci. Wa mujanabati shahawati, Alqur'ani ya ce a daina bin sha'awar rai, saboda rai yana son kaza, ba daidai ba ne a bi shi, a yi la'akari da mai Allah yake so. Wa asbabul gayyi, Alqur'ani ya hana mugunta. Kaga duk waɗannan Alqur'ani ya hana su, amma waƙa fa tana jawowa. Waƙa tana jawo maka ka bi son zuciya, abin da ya zamanto na riƙe mutunci ka yi watsi da shi, abin da ya zamanto na sha'awa shi kake nema. Saboda haka sai an nemi karuwai na gari, tantagariyan karuwai, a je a yi hayansu. Sannan duk abin da zai zamanto na mugunta sai an yi. Don haka idan fasikai za su yi taro, dole sai ka bar unguwa, saboda su ba su ganin kimar kowa. To kaga wannan ba zai haɗu da Alƙur'ani ba. Duk mutumin da ya ɗaukan rayuwarsa wannan salo, to shi da Alƙur'ani sun yi bankwana. Allah ka samu iya tuba. Wal gina'u ya'muru bi diddi zalika wa yuhassinuhu wa yuhayyiju an-nufusa ila shahawatil ghayy. Shi waƙa yana ƙawatar da abin da Alƙur'ani yake kyamatar mana. Shine Ibn al-Qayyim ya ce wani malami ya ce as-sama'u yurithu ba'd an-nifaqi fi qaumin, wal inada fi qaumin, wat takziba fi qaumin, wal fujura fi qaumin. Waƙa tana samar da laifuka daban-daban. Wani waƙa tana samar mar munafinci, wani waƙa tana sa ya zamanto kangararre, wani waƙa tana sa ya zama mai ƙaryata wa'azi, wani waƙa tana sa ya zama fajiri, ya lalace. Sai ce wa aksar ma yurisu ishqa suwar, mafi yawa za ka samu duk mutumin da ke son waƙa to ba ka raba shi da son sura na matan banza, wasu hisanil fawahishi, da sha'awar alfasha ta bayyane, wa idmanuhu. Saboda haka a cikin unguwa zaka ga an sa yara na rawa da su da iyayensu, saboda wannan kunyar da manzon Allah ya samar mana ta dalilin imani tana raguwa. Me yasa take raguwa? Saboda kiɗa da waƙa. Kaga abin da malamai suke faɗa, sannu a hankali kana musulmi an waye gari ka fara zama munafiki, an waye gari ka fara zama maƙiyin Allah, an waye gari ka fara zama maƙiyin manzon Allah. Da ka ga malamai kana haushin su, don me suke wa'azi, ya za a hana mu jin daɗi? Wa yakrahuhu ala sami. Sai ya ce sirrul mas'ala, ya ce in kana neman ka san sirri, sirrin shine Alƙur'ani littafin Allah ne, wal gina'u qur'anu shaytani, shi kuma waƙa ƙur'ani ne na shaiɗan. Alƙur'ani littafin Allah ne, waƙa fa babu shakka littafi ne na shaiɗan.
أنا مسلم